A yau dai kotun ta sanya za a dawo, wato dai 12 ga watan 9 na wannan shekara, domin ci gaba da sauraron wannan ƙara da rundunar 'yan sanda ta ƙasa take ƙarar waɗannan 'yan sanda nata, ciki kuwa har da wani lauya. Waɗanda ake ƙarar dai sun haɗar da Al Abdullahi Zaki, Yusuf Sabo da kuma SP Yusuf Buba, sai kuma Sufeto Hamza da kuma Sufeto Rabiu Umar, sai Sufeto Muntari Kabiru 'yan Lemo da kuma Sufeto Abdulkadir Jibril, da laifin haɗin kai da kuma aikata fashi akan kuɗin wasu 'yan canji a nan Kano. A yau dai kamar yadda aka saba, bayan dai an zo kotun, lauyoyin waɗanda ake tuhumar na ɗaya, na biyu da na uku sun bayyana a kotun cewa batun beli suke nema a kotun, domin dai ko ba da belin waɗannan 'yan sanda da ake musu wannan tuhuma ta aikata fashi ba zai hana a ci gaba da wannan shari'a ba. Al'amarin da daga bisani ɓangaren waɗanda suke ƙara suka shaida a kotun cewar ai sun shigar da wasu sababbin tuhume-tuhumen a gaban babbar kotun jiha. Al'amarin da daga bisani mai shari'a Awal Yusuf Suleiman ya shaida cewa tunda dai waɗanda suke ƙarar sun shaida cewa sun ɓara gaban babbar kotun jiha, wannan ƙaramar kotu ba ta da hurumin ba da belin waɗannan 'yan sanda da ake tuhumar su da laifin aikata fashi a nan Kano. A don haka ne ma lauyoyin nasu sai dai su garzaya gaban babbar kotun, alaba sha'a dace. Ga ma dai abin da ɗaya daga cikin lauyoyin waɗanda ake ƙarar ke cewa.
Sunana Tajuddin Shitu, ni ne lauyan da yake wakiltar wanda ake kara na ɗaya, na biyu da na uku. Yau mun zo kotu da zaman kotu za ta yi nazarinta, ta ba da abin da ta gani akan neman da muke na sa waɗanda ake tuhuma a hannun beli. Masu ƙara, masu prosecutor sun shigo da takarda cewa sun yi filing charge, sun yi filing ƙara a high court. Saboda haka abin da suke tuhuma waɗanda ake tuhuma da shi, ita wannan kotun ba ta da hurumin ma ta saurari case ɗin, sai high court. Ya kashe mana jiki saboda ai ba su fito mana da wannan abu ba sai yau ɗin nan suka fito suka filing abin da suka ce sun yi filing, kuma har yanzu ma mun ba mu da kofi din wannan abin da suka yi filing. Na farko kenan. Na biyu, a charge din da yake gaban kotu da wanda FIR da 'yan sanda suka kawo gaban wannan kotun, kotun tana da hurumi ta ma ji ainihin case din. To amma sai suka canza laifin, suka sako wani abin daban da zai hana wannan kotun hurumin ta ba da beli ko ta hana. Yanzu abin da za mu yi shine, tun da sun ce sun yi filing a high court, za mu yi filing bail application din mu a high court domin mu gan cewa waɗannan sun fito. Domin idan sun fito, ba wai an daina case ba ne. Fitowar mutum dan ana tuhumar su da wani abu, dan ya fito beli, an sa shi a hannun beli, ba wai an gama case ba ne. Za a ci gaba da case. Riƙe su ma da ake yi ɗin nan ana toye masa haƙƙin su.
Zuwa yaushe aka ɗaga?
6 ga watan Oktoba.
Wanda daga nan dai mai shari'a ya sanya ranar 6 ga watan gobe idan Allah ya kai mu, wanda a ranar ne za a dawo kotun domin dai ci gaba da saurare.